Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin Gaskiya TV da kuma Gaskiya TV Plus, barkanmu da sake kasancewa a cikin shiri mai taken Filin Masoya. Shirin Filin Masoya shiri ne da zai dinga tattauna abubuwan da suka shahi so da soyayya har ma da ƙauna. Za a dinga tattauna abubuwan da suka shahi labarin soyayya na al'ajabi wanda ya faru live daga wata ko ga wani. Sannan shirin zai dinga gayyato muku jarumai da kuma mawaƙan soyayya da masu nazari a kansu. Wanda ni Aliyu Isa Bature, filin Samji a jihar Katsina, nike gabatar muku. A yau hilin namu ya samu bakuncin ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na so. Ku biyo mu cikin shirin don ganin wane ne shi wannan.
La la la.
La la la.
Tsakaninmu babbar kalma ce gata, gwanin daɗi a gurin furtawa, soyayya.
Tsakanin mu babbar kalma ce gata, gwanin daɗi a gurin furtawa, soyayya.
In dai soyayya ce na baki, tuntuni na tantance aurenki. Soyayya sa'a ce gana ki, ni ma na yoda ce samun ki. Idanu ba sa gajiyawa da kallon ki, dare rana safiya burina mu kasance tare.
In har ka san gaskiya, kar kai ƙarya. Ranar wanka cibiya ba ta buya. In dai na samu miya bancin gaya. Soyayya nan zan tsaya ban yin baya. Kai zan yi jira da daren daɗewa. Batun aure in ba kai ne ba ya zama labari.
Kyawun kishi ne ya sani na soki a bar ƙaunata. Kyan kishi ne ya sani na soki zamo matata. Kyanki wanda ya same ki shi ya zamo ɗan gata. Kyawun ki wanda ya same ki yi wa mazaje rata. Ba wai kyawun da ke fuska ba, ba wai kyawun da ke fata ba, ba wai kyawun ki na kyan sura ba. Wannan kyawun nan da bai gogewa, halayya.
Eh, da kai na fi jin daɗin hira. Eh, magana in dai ba ta ka ba ƙara. Ah, in an ka kira ka wata ni zara. Ah, ku yi haƙuri rabuwar mu da saura. Ah, da juna ba za mu yi faɗa ba. Sai in mutuwa ta zo shi kenan ta raba soyayya.
Soyayya idan har ba ke ce ba, babu mutum da zan so mai zaunawa tabbas.
Soyayya idan har ba kai ne ba, ba da mutum da zan so ni zaunawa tabbas.
Bayan nishaɗantuwa da muka yi, masu kallonmu, barkanmu da kasancewa. A yau filin namu yana tare da bakon wanda ake kira da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki, wanda shi zai gabatar da kanshi a gare ku. Malam, barka da zuwa cikin wannan hili na masoya.
To, assalamu alaikum. Masu kallo, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, kuma zan ƙara gabatar da kaina. Sunana Abdulkadir Sada, amma an fi sani na da Ɗan Soja. Kuma ina a cikin wannan fili insha Allah, kuma za mu ɗan ci wani abu game da shi so ɗin insha Allah.
To masu kallon mu, wannan shine Abdulkadir Sada, amma an fi sanin shi da Ɗan Soja kamar yadda ya hiɗi muku. To masu kallon mu, shiri yanzu ya ta'allaka akan masu ruwa da tsaki. Mu kanmu za mu saurara yau mu ji me ake nufi da so. To Malam Abdulkadir, ta yaya za a fara sanin menene so?
To, alhamdulillah, kusan ko me za a yi magana a kan shi kila akwai buƙata a ɗan ji Ƙila me asalin shi ko daga ina yake farawa.
Gaskiya ne.
To, a gurguje dai, duk da dai muna da mutane da suka ba da gudunmawa sosai kan lamarin.
Na'am.
Shi so in tai kai tsaye ana fara shi ne daga lokacin da ka ji ko ka ga wani abu da ya burge ka.
Na'am.
Ma'ana duk wani abu da za ka ji kana so, to za ka taɓa ganin shi ne shi ya sa ya burge ka, ko ka taɓa jin shi shi ya sanya ya burge ka. Wato mataki na so kenan yana fara daga abin da ka ji ko ka gani kuma ya burge ka, sai zuciyarka ta ansa.
Gaskiya ne. Matakin farko kenan.
Yawwa, wannan haka shine matakin farko. To, a dunƙule shi so yana nufin kamuwa da muradin abin da ka ji ko ka gani kuma zuciyarka ta karɓa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shi ake ce ma so.
To, tambaya ta biyu a wannan fili shine, ya tasirin so yake a ƙasar Hausa da ma sauran ƙasashe?
To, alhamdulillahi, kusan in ce idan muka duba so abu ne mai tasiri a kowace ƙasa.
Na'am.
To, kamar yadda ka ce a ƙasar Hausa lalle so yana da tasiri.
Na'am.
Amma aka duba akwai inda za ka ga ya fi tasirin fiye da ƙasar Hausar. Kamar idan muka ɗauki ƙasar yankin mutanen Hindu, wato Indiya kenan.
Gaskiya
So yana da matuƙar tasiri a can ta yanda shi kanshi mai soyayya idan ma yayi wani abu cikin yanayi na so sukan yi mai uzuri kamar a ce mutum ya yi abu ne nan cikin maye. Su suna da irin wannan duba da suke musu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma in muka duba yankin Larabawa, mutane ne waɗanda suke da kishi, kuma ba komai ya sa su wannan tsananin kishin ba illa abin da ya shafi so. To, nan ɗin ma so yana da matuƙar tasiri. Sai kuma muka dawo a al'umma Hausawa.
Na'am.
Ba ma ce ba mu san darajar so ba, saboda za ka ga muna kula da abin da ya shafi muke so ma sosai. Sai dai ta wata fuska za ka ga Malam Bahaushe in aka ce ana maganar so, ga ya san gaskiya ne amma sai ya riƙa kallon ka a matsayin ko wani bai da aikin yi haka ko kuma mashiririci.
Gaskiya ne.
A kamar dai kanka bai kamu ba dai in kana yin abin da ya shafi soyayya. Kuma bayan abu ne na zahiri da zahiri.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Amma a ƙasar Hausa ma yana taka muhimmiyar rawa. Kaɗan daga ciki, ana yin aure saboda shi. Kuma har da taimakekeniya ma dai.
Duk saboda so.
Duk saboda so. Saboda haka ka ga shi ma a ƙasar Hausa yana da muhimmiyar rawa da yake takawa kuma ana ganin fa'idojinsu.
Gaskiya ne.
Musamman ka ga kowa da ka gani a ta silar aure ya samu, kuma shi auren nan soyayya ce take gina shi. Idan kuma ka ga an gina aure ba soyayya, mafi yawan lokaci shi ke sanya ka ga ana samun abin da ake ce ma Yauwa.
Gaskiya ne. Kamar rabuwa ko wani abu mai kama da haka dai kenan.
Eh, tabbas sai matsaloli sun shigo ciki.
Gaskiya ne.
Eh, haka yake. Kuma yana daga cikin tasirin shi ɗin kamar yadda aka ce wannan ba a ƙasar Hausa ba ma kaɗai.
Na'am.
Ko da wani ne yake yin wani abun da bai dace ba, aka rasa wanda zai gaya mai ya ji. To, idan lokacin da ya kai kanshi ga wanda yake so, sai aka sai ta nuna mai ba ta buƙatar irin wannan abun. To, daga lokacin ba ko da bai bari ba zai riƙa ragewa, zai kai level ɗin da zai ma iya barin abun saboda wannan ɗin wanda yake so. Kaga shi kanshi wannan ba ƙaramin tasiri ba ne ba hakan.
Gaskiya ne.
Eh.
Masu kallon mu, ya kamata mu shaƙata da wasu waƙoƙi na soyayya na musamman wanda shirin na ya tanadar muku.
Zuciya ta amsa kiranki masoyiya gare ni. Gani nan na taho gare ki, taho ki tarbe ni. Ruwan zuma na soyayya zana sha ki zaki bani. Ruwan maɗaci guba ne a soyayya yana da muni. Fadar ki zani haura 'yan mata zo ki sanya zani. Haske kike da kin bullo, fuskar kina da kyan kallo, ba wanda za ya mini gwalo.
Ni kai na fi Da kansa ce, babu wanda zai ƙwace, na mallaka ta kyauta ce a gare ka kan riƙe ni.
Dubi hannuna na miƙo miki ganye kore, babu hawaye sam a idanuna kin share. Ko ta ina kika zauna ni ma can zan tare. Zan yi riko da ke amana, ki sani, ki sani, ki sani. Kin yi karamci gare ni, ina sani, ina sani, ina sani. Cikin akwai ko babu, kin ce da ni ba aibu. Tawakkali gun Rabbu kika yo masoyiyata, zan kula da ke, zan kula da ke, zan kula da ke.
So a zuciya nan yake zama, hannu bai taɓa shi. Sannanin ganin kwayan idanu ba su iya ganin shi. Zafi ko wuya, duka da zagi ba su iya cire shi. Hakanan yake hukunci, bai duban talauci. Ya fi so ya samu yanci da wanda yake so su zauna, ni kai ne, kai ne.
Mai kamar zuma, farar zuma, ke zuma zuma. Masoyiya a tuwo mai zubin zuma mu je.
Mai kamar zuma, farar zuma, kai zuma zuma. Masoyina juyo mai zubin zuma muje.
Haba haba a kyakkyawar da baba a muje. Kina da kyau, wanda ya so ki yayi sa'a muje. Mai kyan zubi da ƙarfi nake faɗa muje. Da zantuka da ɗaɗa ki murnaɗa muje. Ki rawa a ganga ta kwaɗin kaɗa. Gana ƙasa, ta taɓo ƙasa. Ƙasan ƙasa soyayyar mu mun dasa muje.
Mai kamar zuma, farar zuma, kai zuma zuma. Masoyina juyo mai zubin zuma muje.
Gurbin ido an ce ba ido ba ne ya muje. Mutan kudu an ce ba su goro ba muje. Dukkan mace in ba ke ba ta yi kudu muje. Aba ni ke in kuma an ki gudu muje. Duk masu san ki ba mai kai ki kan tudu. Kin ga sa gudu da ki gudu. Sun ji sun gudu, soyayyar muna gudu muje.
Mai kamar zuma, farar zuma, kai zuma zuma. Masoyina juyo mai zubin zuma muje.
Ba zai ganki da kima ba, ba zai baki amana ba. Ya za ki ba shi fuskar yayi tun kan aya auren, amma kin ci amanar su kin yau da aure. Salam salam ibadullah, a barka da kishirwa. Naziru nan ke mai waƙa a gaye ina kanawa. Zan ba ku wani labari idan an bugi garwa. Aure aka ina soyayya gaye da budurwa. Da so ne ya zamo zugi, kowa ya ki ya bar zargi. Juna ke yi wa har gagi. Sun kasa dan na zuciya shaidan yayi nasarar su, dan sun yanke alakar su sun sallame aure.
Gun fati na bakin wani aure da sun ka fara neman juna kan aya aure. So ne ake na zamani, hali yana taure. Ba a gudun taɓin juna an ban kaɗi kyaure. Ba zai ganta ya ƙyale ba, ba ta gan shi ta ƙyale ba. A wannan suka sassawa. Sukan haɗe a hotel ko wani gun su ga juna, zunar an ƙi a daina an rabe da su aure. To ana bikin suna gefe suna hira ta banza, da ya fahimci ba a kallon su ya yi maza. Ya kai ta wani loko da ido na ya na gwaza, ya hankaɗa ta mota ta ita ce mahaza, sai suka hau aikin asha. Dan Allah ku ji sha sha sha. Ya za a yi ruwa matar sha. To ba a aika wannan aiki sai da sadaki da shaidu da waliyai, ma'ana dai a yi aure.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To ɗan soja, a kamar yadda ka yi bayani kafin mu tafi rabin lokaci, to ya kake kallon karɓuwar so a ƙasar Hausa?
To alhamdulillah, idan muka duba musamman yanzu a iya cewa an samu ƙila kaso 40 ko ma 50 a cikin 100 a ƙasar Hausa. Wanda da a wancan lokacin duk da yake dai mutanen ƙabila Hausa mutane ne masu kunya. Wanda hakan ne ya ja suke ganin kaman ana magana a kansu kaman irin ba a ɗan zama masu kamun kai ba. To amma a wannan lokacin lokaci na canzawa, yanayin mutane su ma suna canzawa. To yanzu a iya cewa kaman 50% ko kuma 40% zuwa ma 50 ɗin, a shi so ya karɓa a ƙasar Hausa. Saboda yanzu ko da dattijo ne, ma'ana wanda ya shafo lokacin baya, idan aka ce mai wannan shi ita wance wane take so, a lalle za ka ga ya rage zahin shi irin na da na cewa Yauwa, ya cewa ni na yake kawai wane ke so, a'a.
sai an yi dole.
Shi ma za ka ga yana sauraron cewa eh, wa ta ce tana so wane, sai kaga kuma an bata.
Nan so ya yi tasiri.
To kaga wannan alama ce ta so yana da tasiri a yanzu a ƙasar Hausa fiye da da yanda ake cewa kawai wane aka baka. Za ka ansa ko da kana so ko baka so, kila saboda biyayya. Kuma idan muka ƙara duba abin da ya shafi su kansu samari ɗin, su kansu za ka san cewa so yana da tasiri. Duk da cewa can baya za ka ga mutane mata samari sukan yi har faɗa saboda so. To yanzu ma ba wai rashin son ba ne ko rashin kishi, a'a, duniya ce take canzawa, shi yasa mutane suke canzawa. Sai faɗan ya zama kamar tsohon salo ko kuma ma rashin ganewa.
Eh, gaskiya ya ma zama za a ce.
To shi kenan yanzu babban faɗan ka shine a'a, yaya kake fahimtar yadda ake baka lokaci da ake kula da kai. Wannan shi zai sa ka tsaya kuma shi zai sa ka tafi. Ma'ana faɗa can kana faɗa ne baka sani ba, ƙila ma wanda kake faɗa da shi ƙila ya ma hi karɓuwa inda ake son shi. To fahimta haka ga su kansu samari na cikin wannan lokacin ya gane cewa a'a, so ya ƙara tasiri kuma a ƙasar Hausa ɗin kenan.
Gaskiya ne.
Wanda kuma mu a cikin fafutukanmu in sha Allahu muna so ba ma wai ɗaiɗaikun mutane ba, har gwamnati ta ɗan samu wuri kamar yadda ake zuwa asibiti a nemo lahiya, mu ma a zo a ɗan kan abin da ya shafi so, saboda akwai masu
a gina shi da sauransu.
Akwai masu nazarin shi waɗanda za su
kana ganin haka za a taimaki so ta nan ɓangaren kenan?
Eh, gaskiya za a taimaka, ko da a ce misali ba mutane sun riƙa zuwa ba, ko da a ce akwai gidan rediyo da za a ɗan riƙa magana ko ƙila wasu su tambaya ko wani abu makamancin haka, a samu maslaha fiye da a ce wasu su je su kai kes kamar kotu. A'a, ba haka ba.
Gaskiya ka ga yadda an ce mata da miji kuma aka ce aure so ne.
Yau haka ne, amma wannan sirrin su ne. Amma dai in aka ce akwai wata faɗakarwa da ta shafi shi kamar so ɗin, ƙila mutane za su zo, wasu na da tambaya ko neman ƙarin bayani, duka dai za a samu insha Allah. Saboda mu mun san akwai yayyenmu, akwai waɗanda suke uwayenmu ma cikin masu nazari a kan so.
Gaskiya ne. To masu kallon mutum da Allah ya kawo mu ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a kan so, to ba za mu bar shi ya tai ba sai ya sha tambayoyi. Yanzu ta yaya za a yi mutum ya gane bambancin ana son shi da ba a son shi? So da yawa za ka ga wasu sai su zo su ce dariya ba so ba.
Kuma a ko da yaushe su suna ganin kamar ana son su. To kuma daga baya su gane cewa ba son su ba. Ta ya za a bambance nan ɓangaren?
To, alhamdulillah, lalle tambari ne cewa dariya ba so ba. A mafi yawan abin da ma aka fi so, abin da ya fi birgewa, murmushi ya fi tasiri fiye da dariya. Dan dariya ko kana iya abin da ka rena ma kana iya mishi. Amma muddin murmushi kuwa, murmushi kuwa lallai, lalle abin da ya fi burge ka ne ya kamata shi ne za ka ga an mutane sun fi yi ma murmushi.
Gaskiya ne, eh.
To, lalle za a iya gane ita soyayya ta tabbas ana son ka.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan aka yi la'akari da idan ka tsaya ka lura, shin ana kishin ka?
Ok, kishi kenan.
Yauwa. In ana kishin ka to lallai hakan ya nuna ana son ka.
Na'am. Gaskiya ne.
Ana kula da kai, shi ma ma'auni ne na biyu. Sai tausayi.
Gaskiya ne.
To an ƙure kenan. In kana lura da wannan, duk wanda yake tausan ka ko yake kishin ka ko yake kula da kai, to wannan da gaske yana son ka.
Gaskiya. Gaskiya ne.
A dunƙule kenan.
To gaskiya masu kallon mu, wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka ware fili na musamman don mu tattauna abin da ya shafi so da soyayya, muka ce muku hamma da ƙauna. To kar ku manta shi fa shirin za ku dinga turo da saƙonni kuma za a dinga karanta saƙonninku ta wannan lambobi da kuke gani akan akwatin sikirim ɗinmu. A mai ruwa da tsaki akan so, dole ne in ƙara gyara zama in jiyo a kanka don sanin ta ya za a bambance shauƙi da kuma ɗoki. So da yawa sai ga ana cewa ai murna. To kuma ni a nawa ganin, tunda mu mabiya so ne, kuma na ga a nawa ganin duk in aka ce murna kawai ina ganin duk sun shafi wannan. Ko akwai bambanci tsakaninsu?
To ka ce shauƙi kuma ka ce ɗoki.
Ɗoki. Aha.
Eh, suna da bambanci ba wajen suna kaɗai ba.
To.
In ka ce ɗoki, wato abin da kake sauri ka kai gare shi kenan. Shi kuma shauƙi ƙila zanne kake ma amma kana iya kasancewa cikin shauƙin abun. Yauwa, ɗauki a yauwa, yauwa haka.
Shi ɗoki zai dinga hanzarta ka ne ka je ga abin da kake so kenan.
Shi kuma shauƙi za ka iya ɗanɗana shi ko a wani lokaci.
Ah. To dukansu ba za a iya kiransu da murna ba kenan.
Eh, gaskiya ƙara ma dai shi shauƙin yana shiga cikin murna.
Ok, zai iya zama murna.
Amma ɗoki kawai abin da zabura kake so ka kai gare shi ne ko ka yi tunanin shi shine dai ɗoki wannan. Amma dai murna ta yi kamanceceniya a iya haɗa ta da shauƙi.
Gaskiya ne. To kamun mu ji shawararka ga ma'abota soyayya, ya kamata a ce ka ɗaukan mamu kalma guda a cikin wa'annan kalmomi guda uku.
Haka yake.
So adali ne, so ɓarawo ne, so bai da adalci.
To kusan shi so da kake gani idan wani ya ce bai da adalci, za a iya ce mai in ya ce yana da adalci kuma za a iya ce shi saboda shi fuska biyu gare shi.
Na'am.
Ya danganta da wacce Allah ya sa ka yi nasara da ita.
Gaskiya ne.
So fuska biyu gare shi kuma kowacce kaifi gare ta.
Gaskiya ne.
Kuma kowacce ta yanke ka sai ka ɗanɗani wannan kaifin. Idan Allah ya sa ta yanke ka da wajen daɗin, wato za ka ga kana cikin wata za a iya kamantawa da misali ne kamar yauwa aljannar duniya wato ban san, wato ban san wani abu da mai daɗi da ya fi so ba.
Ka hi kowa jin daɗi. Eh, a gidan ku ma za a iya ganewa da ka shigo cikin jin daɗi da sauransu.
Dalili ko shi sakin nishaɗi yake a cikin zuciya. Ɗanɗanon shi ya wuce ka ji ɗanɗanon wani maggi ko wani abu.
Ba ta hitowa hili kenan.
A'a, za a iya ganin annashuwa a fuskarka.
Na'am.
Wato yakan sa natsuwa da walwala da nishaɗi.
Gaskiya ne.
Wato wannan so shi ke da wannan ɗanɗanon kawai. Ban da shi ban ga wani abu mai kalar wannan ɗanɗanon ba a wannan doron da muke takawa. Gaskiya in dai ba a ma albishir da ka tafi aljanna ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma kamar nan maganar ka akasarin haka mutum ko a gidansu ma za a iya gane cewa wannan akwai damuwa kan shi.
Maganar gaskiya kenan. Yauwa idan aka ce son yana bashi matsala ba.
Idan yauwa idan ka samu rashin adalci na so kenan ko?
Yauwa eh, in ka samu wancan ɗayan hannun gaskiya za ka zama takura.
Aha.
Duk yanda kake ganin kana da kawaici ko kana da zurfin ciki, to lalle sai an gane akwai abin da ke damunka ko da ba a san so ɗin ba ne ba.
Eh, kana da shi.
Sai an ce wai me ke damunka?
Gaskiya ne.
Kana cewa ba komi to kuma cikin ba komi dama akan yi komi. Wannan haka yake so fuska biyu gare shi.
Gaskiya ne. To, to ita mahaukaciyar soyayya da ana ta wani mahaukaciyar soyayya, mahaukaciyar soyayya. To shi ita kanta mece ce ma mahaukaciyar soyayya kuma ya take kamuwa?
To, akwai abin da cikin wani littafi da na taɓa rubuta sharhin so, akwai percentage na so da na rubuta.
Na'am. Kai.
Na ce shi so yana kamuwa kamar saukar zufa yake kamuwa da mutum.
Gaskiya ne. Na'am.
Wani za ka ga in zai fara zufa gaba ɗayan jikin shi yake farawa, wani kuma ta kai yake farawa. To misalin Dai a taƙaice Mahaukaciyar soyayya kamar mai kamuwa da zufa ne gaba ɗayan jikin shi.
Ta mahaukaciyar soyayya.
To tabbas, to shi ne ke kamuwa da mahaukaciyar soyayya kamar yadda ake cewa, saboda lokaci ɗaya ne za ka ji kawai ka kamu da son wane, kuma sai ya rihe ma ido.
Shi
Ba ma sai ka lissafa ba. Shin yanzu ya kamata ka yi mai magana? Wannan lissafin ba zai zo ma ba. Kawai za ka je kai tsaye wurin shi da ya amsa ma da kai ya amsa ma, ko kuma a ƙila dama ya amsa ma, amma dai kan shi ba ka duba me yayi ko me yake yi. Kawai dai shi kai ka tafi a shi ne kaɗai. Komi za ka iya kan shi. Ita ce ake kamanta da mahaukaciyar soyayya wannan.
To masu kallon mu, ɗan soja fa ya shigo hili, ya zo kuma akan daidai a lokacin da so ke ta wahalar da mu. Ko me shawarar ka ga masoya?
To alhamdulillah, shi su masoya shawarar da zan ba su, duk da dai wani lokaci shi masoyi bai san sanda so yake sace shi ba. Ka gane? To amma idan ka ci sa'a bai sace ka ba, kai ne kake so ka fara san lokacin da ka ga abin da kake so kafin ka furta ko ka sa ma zuciyarka wannan son. To lalle ka yi abin da ake ce masa surveying, ka ɗan duba ya halin shi yake, irin naka ne ko wani wasu 'yan qualities ɗin dai ka duba, saboda in ka sake ka fara son shi, daga baya wani abu nashi ya bayyana, ba ka iya barin son shi.
Ka bincika To wane mataki mutum zai bi don kaucewa ko kuma don samun wannan abubuwa da ka ce mutum ya bi kafin ya shiga cikin shi?
Gaskiya mataki na farko, in Allah ya taimake shi ne na ce maka shi ya fara ji yana so, to kan ya sa ma zuciyar shi. Dan fuska biyu ce, akwai wanda ba kafin ma ka farga ka fara tunanin ya qualities ɗin shi yake, kawai za ka faɗa son shi. To a nan wurin gaskiya sai dai Allah ya hidda ka. Amma Allah ya taimake ka, kai ne ka duba da hankalin ka ga wane ya ma, to ɗan ka yi surveying ya halin shi yake, ya ɗabi'un shi, qualities ɗin shi, gidansu ko wani abu da kake so. Saboda kowa akwai abubuwan da yake dubawa, sannan sai ka fara son shi. Saboda in ka sake kai gaggawa son shi farko baka san waye shi ba, daga baya ko wani abu nashi ya bayyana wanda yake ƙila kai bai ma ba, to hakan fa ba zai sa ka bar son shi ba.
To, Kawai ka riga ka samu kanka.
ko da da za ku ɓata. Ai an riga an samu damuwa.
To in aka biyo ta nan kenan, kaga kaman an ɗan samu saɓani da wasu na cewa so halitta ne. Tunda kaga ai mutane da yawa sai su ce so halitta ne, yana zama ne a cikin zuciya, Allah na sa shi a zuciya ne ya hito. To kuma kai yanzu ka ba da shawaran cewa ya kamata mutum ya ɗauki mataki na abu kaza, sannan ya kiyaye kaza kafin ya auka. Saboda in ya auka, to kaga in akwai wasu hanyoyi da ake bi, to kaga kaman ba halitta ba ne ba kenan.
Kamar yadda na ce ma, shi abin fuska biyu ne. Ba a ce so ba halitta ba ne ba. Idan Allah ya sanya kana cikin yadda za ka iya control ɗin kanka ne, shine za ka tsaya surveying ɗin cewa shin wannan wanda kake so ya halinta ko qualities ɗinsu ko gidansu ko wani abu mai kama da abin da irin ya haɗu da kai, akwai abubuwan da kake so kuma akwai abubuwan da ba ka so.
Gaskiya, gaskiya.
To amma a ɗayan ɓangaren, kamar yadda ka sani, kawai ba ka sani kafin ka fara wani lissafin kawai ka abu ka san To a ga kamar nan wurin za a iya ce ba halitta ɗin ne, kuma za ka gani wannan da ka yarda da shi ɗin, lalle lalle ba kowa zai iya canza ma shi ba.
Ka riga ka fara. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallon mu, mun koro a cikin shirin, ana nuna mana lokaci yayi. A nan muka kawo muku ƙarshen shirin, inda shi baƙon namu zai muku ban kwana.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina cewa ina muku fatan alkhairi, ina mana. Allah ya sada mu da alkhairi, sai kuma wani lokacin.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku kasance tare da Aliyu Isa Bature daga filin Samji a jihar Katsina don ganin ci gaban wannan shiri.